Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya koka kan ƙara yawaitar matasa 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen ƙetare. A wani labarin na daban kuma, kamfanin mai na NNPC ya ce za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur nan da mako mai zuwa. Har wayo za ku cewa majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta samar da kyamarori da za a riƙa ɗaurawa a jikin jami'an tsaro domin sa ido akan ayyukansu. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ƙasar Nijar ta rasa sojojinta guda biyar a yankin Tilaberi. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, wanda ga dukkan alamu ƙungiyar Paris Saint-Germain ba ta son rabuwa da gwaninta wato Kylian Mbappe a nan kusa. Kanin labaran namu kenan, domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koka kan ƙara yawaitar matasa 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen ƙetare, yana mai cewa hakan na kawo raguwar masu basira da kuma kawo rikicin siyasa a Turai. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a cikin wani bayani nasa wajen bayyana wanzuwar Najeriya a wajen taron da ake kan gudanarwa a Brussels da ke ƙasar Belgium karo na shida, wato EU Africa. A wata takardar da aka buga ta kafar yanar gizo wato Politico, wanda wata babbar kafa ce ta watsa labarai ta ƙasashen Turai da ke Brussels, Shugaban ƙasa Buhari ya ce duk da irin ƙoƙarin da yake yi, ƙasashen Turai ba za su samu mafita kan wannan lamari ba ta hanyar ci gaba da ƙaƙaba tsarinta na kafa dakaru. A cewar shi, dole ne a sake fito da wasu damarmaki ga 'yan Afirka da ke cikin gida, na ba su damarmaki maimakon ɗaukar kasadar tafiya a jirgin ruwa da ka iya jefa rayuwarsu cikin hatsari domin kawai su ga sun canja rayuwarsu. Ya ba da shawarar cewa alaƙar da ke tsakanin ƙasashe biyu dole ne a sake duba a kai domin sai tsayar da hankalinta a ɓangaren samar da ayyukan yi. Kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya bayar da tabbacin cewa zai kawar da matsalar ƙarancin man a faɗin ƙasar cikin mako mai zuwa. Sanarwar na kunshe ne cikin bayanan da kamfanin na NNPC ya gabatar wa taron Majalisar Zartaswar Najeriya wato NEC a cikin makon nan, wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo tare da gwamnoni da kuma ministoci. Kamfanin ya bayyana cewa tuntuni ya fitar da matakan shawo kan matsalar ƙarancin man, ciki kuwa har da samar da ƙarin lita biliyan 2.300. 'Yan Najeriya a sassan ƙasar dai na ci gaba da fama da matsalar ƙarancin man fetur, lamarin da ya haifar da cikas ga tsarin gudanar da harkokin yau da kullum a fannin sufuri da kasuwanci da ilimi da wasu ayyukan da dama. A ranar Talata ne kuma kamfanin kula da albarkatun man Najeriya na NNPC ya fitar da sanarwar da take cewa ya ƙaddamar da aikin tsawon sa'o'i 24 a dukkanin cibiyoyinta da gidajen sayar da man fetur domin kawo ƙarshen matsalar ƙarancin sa. Kamfanin na NNPC ya ce yanzu haka yana da litan man fetur mai inganci sama da biliyan 1 wanda tuni ya fara aiki tukuru wajen wadata 'yan Najeriya da shi. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta samar da kyamarori da za a riƙa ɗaurawa a jikin jami'an tsaro, kuma a kafa cibiyoyin sa ido akan aikace-aikacensu a faɗin ƙasar. A cewar majalisar, sanya wa jami'an tsaro kyamarori zai taimaka wajen rage ƙorafe-ƙorafen keta hakkin ɗan adam da kuma tozarta ikon da doka ta basu. Honorable Abubakar Yunus ɗan majalisar wakilai ne a Najeriya, ya kuma shaidawa BBC cewa dalilan ɗaukar wannan matakin shine yadda ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa kan jami'an 'yan sandan ƙasar ta fuskar amfani da ƙarfi fiye da kima ga farar hula. Honorable Yunus ya ƙara da cewa a wasu lokutan za a ga jami'an kwastam sun harbe mutum ko jami'an 'yan sanda a wurin binciken ababen hawa su harbe mutum da dai sauran lamura da ke faruwa irin haka. Waɗannan na daga cikin dalilan da majalisa ta kawo dokar ta yadda idan suka aikata wannan, kamarar da ke jikinsu za ta naɗi duk wani motsinsu ta yadda za a san halin da suke ciki a wuraren ayyukansu.
Ministar ma'aikatan harkokin mata Sadiya Umar Faruk ta karya batun da ake kan cewa tsarin gwamnatin yanzu na bada naira 5,000 ga talakawa da masu lalura ta musamman a duk ƙarshen wata ba zai isa tsami 'yan Najeriya daga cikin halin baƙin talauci ba. Ta bayyana hakan ne ga manema labarai gidan gwamnati ranar Alhamis yayin taron mako-mako na tattaunawa tsakanin ministoci wanda tawagar sadarwa ta shugaban ƙasa ta shirya a fadar gwamnatin tarayya da ke Villa a Abuja. A cewar ta, gwamnatin ta hanyar tattaunawa kai tsaye da wanda suka ci gajiyar shirin ta gano cewa kuɗin ya taimaka wa talakawa da masu lalura ta musamman a cikin al'umma wajen fitowa daga halin ni'yasin da suke ciki, wasu ma har ajiye wani abu suke daga cikin kuɗin. Ministar ta ƙara da cewa wasu lokutan idan suka ba da kuɗin tallafin naira 5,000 ɗin ga talakawa da masu lalurori na musamman, suna kuka da zubar da hawaye saboda a rayuwarsu ba su taɓa riƙe naira 5,000 ba. Biyo bayan wani rangadi da ta yi a jihohin kudu, ta ce matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta ba sabon abu bane a yankin arewa. Ministar, wacce ta gabatar da takaitaccen bayanin ayyukan ma'aikatarta, ta tabbatar da cewa akwai kimanin yaran da ba sa zuwa makaranta miliyan 10 a ƙasar nan, wanda aka fara tabbatar da cewa sun fi yawa ne a yankunan arewa. A ranar Alhamis, Babban Bankin Najeriya wato CBN ta yi watsi da shirin Majalisar Dattijai na samar da sabon dokar karkatar da kuɗaɗe. Babban bankin ya bayyana matsayin nashi ne a yayin gabatar da taron haɗaka na kwamitocin majalisar akan yaƙi da rashawa, shari'a da 'yancin ɗan adam akan wasu ƙudurori uku da aka gabatar akan rashawa. Ƙudurorin sun haɗa da na yaƙi da karkatar da kuɗaɗe na shekarar 2021, garan bawul akan hukumar sauraron ƙararrakin jama'a na shekarar 2022. Ƙudurorin sun haɗa da na yaƙi da karkatar da kuɗaɗe na shekarar 2021, garan bawul akan hukumomin sauraron ƙararrakin jama'a na shekarar 2022. Gwamnan babban bankin Godwin Emefiele, da ya samu wakilcin daraktan bankin, ya ce yi wa dokar karkatar da kuɗi na shekarar 2011 zai matuƙar fi wa 'yan Najeriya daɗi a maimakon ƙirƙirar wata sabuwa. A ranar Alhamis, Majalisar Tarayya ta yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa wato INEC da ta yi gaggawan samar da dabarun fara gabatar da rijistan katin zaɓe a faɗin ƙasar nan. A baya dai INEC ta samar da dabaru na zamani akan gabatar da rijistan, wanda daga baya kuma ya kasance kamar bai yi wa majalisar daɗi ba. 'Yan majalisun sun nuna damuwarsu inda suka ce yin rijistan ta yanar gizo ba zai zagaya duka mazaɓun da suke ƙasar nan ba, wanda a cewar su hakan kuma zai tauye wa 'yan Najeriya 'yancinsu na yin zaɓe. To a labarin ƙetare kuma, ma'aikatan tsaron jamhuriyar Nijar ta ce fashewar wani bam ya kashe sojojin ƙasar biyar a kudu maso yammacin ƙasar. Sanarwar ta ce dakarun da suka rasa rayukansu na tsaka da aikin sintiri ne a ranar Laraba da ta gabata a gundumar Gotoye da ke yankin Tillaberi da ya yi iyaka da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Yammacin Nijar ya kwashe shekaru da dama yana fuskantar hare-haren 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi, duk kuwa da ƙoƙarin da dakarun ƙasa da ƙasa da aka tura yankin Sahel ke yi domin yaƙar su. Nijar, ƙasa mafi talauci a duniya bisa ƙididdigar ci gaban bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, na fama da matsalar hare-haren ƙungiyoyi irin su daular ISGS a yammacinta da Boko Haram da kuma ISWAP a kudu maso gabas kusa da kan iyaka da Najeriya. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, ga dukkan alamu ƙungiyar Paris Saint-Germain ba ta son rabuwa da gwaninta Kylian Mbappe a nan kusa, duk da alakanta ɗan wasan da sauyin sheƙa zuwa Real Madrid da ake yi nan da 'yan watanni. Yayin da wasu daga cikin fitattun 'yan ƙwallon ƙafa tsaffi da na yanzu ke shawartarsa da ya gaggauta raba gari da gasar Ligue 1. A baya-bayan nan rahotanni daga ƙasar Faransa suka bayyana cewa PSG na shirin gabatarwa da Mbappe ta yin sabuwar yarjejeniyar da za ta sanya shi zama ɗan wasan da ke karɓar albashi mafi tsoka a duniya, inda zai riƙa amshe fiye da fan 500,000 a duk mako, kwatankwacin naira miliyan 283,204,000. A ƙarshen kakar wasa ta bana yarjejeniyar Mbappe da PSG za ta ƙare, inda zai shafe fiye da shekaru 4 a ƙungiyar. Real Madrid dai bata taɓa ɓoye aniyar sayen Mbappe ba, wanda ta so fara tattaunawan baka da shi tun a watan Janairu, bayan da ta gabatar da tayin euro miliyan 220 ga PSG kan ɗan wasan nata a lokacin bazara na shekarar 21. Kawo yanzu dai ƙwallaye 154 Mbappe ya ciwa PSG a wasanni 203 da ya buga wa ƙungiyar tun daga shekarar 2017. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.